Yau ne kotun shari'ar Musulunci ta ɗaya da ke Magajin Gari a Kaduna ta fara sauraron ƙarar da wani mai suna Malam Bala Usman ya shigar a gabanta, yana tuhumar shahararriyar 'yar wasan Hausan nan Hadiza Gabon bisa ga zargin yaudararsa kan alkawarin aure da ta yi masa. Malam Bala ya yi ikirarin ya kashe mata kuɗin da suka kai naira 396,000. A yayin zaman kotun na yau, mai shari'a Malam Rilwanu Abba Kyaudai ya saurari ɓangarorin biyu, kuma inda a ƙarshe ɗage sauraron shari'ar har zuwa ranar 28 ga wannan wata. Mun ji ta bakin lauyan wanda ke ƙarar, 'Yan Murtala, kuma ya yi mana ƙarin haske dangane da wannan ƙara da suka shigar a gaban wannan kotu.
Abu ya faru, ni ne na saya ma mai kara, ni lawyer mai kara, kuma mun kauta ne akan cuta da ita mutumiya ta yi ma client ne na.
Kamar wani irin cuta?
Akan akwai promise, alkawari akan magana sata aure shi, kuma shi kuma ya fara ba da kuɗi akan haka, kuma daga baya abu an zama kuma karya ne.
Har kuɗi nawa ta bashi?
E, 3,000, 396,000.
To, wasu majiyoyi na bayyana cewa ta bayyana bata san shi ba. Me gaskiyar wannan?
Eh, mu mun ga mun kotu zamu kawo shaidun mu akan haka, kuma in mun kawo shaidu, shari'a sai bayanin ko haka ne ko ba haka ba ne, ko ita ce ko ba ita ba ce.
Shi ma lauyan Hadiza Gabon, Mubarak Sani Tahir, ya bayyana mana nasu ɓangaren dangane da wadda yake karewar a gaban ita wannan kotu.
Yau an sa ni dan a ambaci karan su, jawabin karan su, kuma sun jawabin kara wanda abu ne da ya jima da kan social media yana kara ta mashi alkawarin za ta aure shi, ya kuma ya kashe mata kuɗi kusan 396,000 a nashi da'awar, wanda mu ba za mu ce komai akan da'awarsa ba. Me yasa ba za mu ce kan da'awar komai akan da'awarsa ba? Saboda tun farko ma ba alaka tsakanin su, bai san shi ba, bai san ta ba. Haɗuwa suka yi a ga yadda ya faɗa a Facebook. So yanzu ba za mu san meye ne madogararsa ba, dole sai ya zo gaban kotu, sannan za mu san me ya kawo gaban kotu, me kuma zai gabatar a gaban kotu. Shin akwai alaƙa ma, an san juna? Duk wannan ba za mu yi sani ba sai ya kawo gaban kotu, mun mishi tambayoyi, sannan mu bar kotu ta duba ta gani shin me ya dace ta yi a
Ku a ɓangaren ku, ita ɗin ita ma bata taɓa ganin shi ba, bata san shi ba?
Ko alama ba ta san inda yake ba, sai ma dai da ta zo aka ce mata ai ana ƙaran ki. Ba ta san shi ba, ta da alaƙa da shi, ba ta taɓa ganin shi ba. Kuma abu ne da mun sani, duk wani wanda yake da wani ko mukami ko makamancin haka, akan buɗe account da yawa da sunan shi. So idan ya je ya haɗu da wani ya cuce shi a can wajen, amma ita dai kan ba ta da alaƙa da shi, ta faɗa a gaban kotu ba ta san shi ba ta.
Wadda ake karar, Hadiza Gabon, ta halarci zaman kotun na yau, sai dai an yi ta allan baku tsakaninta da manema labarai sakamakon rufe fuskarta da mayafi da wasu makusantan da suka yi, inda wannan hali ya hana manema labaran samun damar jin ta bakin nata. Haruna Ibrahim Nasarawa daga Kaduna a Nigeria.
Manyan jarumai da mawaƙa daga Kannywood, masu ruwa da tsaki a harkokin raya al'adu, musamman fina-finai na Nijar da Najeriya. Hukumomin birnin Damagaram da kuma tarin jama'a ne suka zo da fifi domin shaida yanke cibiyar wannan sabon kamfani wanda Zara Umar ta kafa don ƙara ƙarfafa wannan daɗaɗɗiyar alaƙa mai cike da tarihi a tsakanin Nijar da makwabciyarta Najeriya.
Gwamnan jihar Damagaram da magabatanmu na nan, kadda ku sake ni in galabaita akan neman hanyar girkar da wannan kamfanin. Ku zamto mini kafaɗa wanda zan iya karuwa da ku, in girma, in yi fuffike har in tashi sama, ganin cewa ina aiki da matasa.
Bikin farar kaza dai balbela ba gayya ba. Tawaga ta musamman wacce hukumar lura da shirya fina-finai ta Kano ta aike zuwa birnin ta karɓi kamfanin da hannu biyu, har ma ta alkawalta cewa zai zame mata tamkar reshe a Nijar a ƙarƙashin wata yarjejeniya da aka kulla a tsakanin ƙasashen biyu.
Abin farin ciki na ne, abin jin daɗi na ne cewa ga wata wadda ta zo gurina ta nemi shawara. Sannan kuma muna da yarjejeniya da ANFAC, wato ƙungiyar masu shirya fina-finai ta ƙasa ta Nijar, da mu MOPPAN na jihar Kano, mun sanya hannu aiki na shekara 10 don taimakawa na masana'anta. Kuma ga ta wannan daga Damagaram, kuma mace, don haka ta zo a daidai, kuma insha Allah muna ga za ta cimma nasara bi iznillahi ta'ala.
Dama dai jaruman Nijar da na Najeriya sun saba gudanar da ayyukan fim tare, kuma buɗe wannan kamfani zai ƙara ba su damar ƙarfafa hulɗa da kuma bunƙasa sana'ar fim.
Dama can uwa ɗaya ne uba ɗaya da Najeriya da Nijar. Sannan kuma wannan kamfani akwai alaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da shi da kuma ita mai kamfanin ma kanta. Saboda mu ba ma fim ne kaɗai ya haɗa mu da ita ba. Kuma kamar yadda suke tafiya su je can a yi, to wannan karan a cikin wannan fim ɗin 'Yanci da ta yi, ta ebo artist ɗinmu sun zo nan an yi aiki, duk da dai ni nawa ɓangaren a Kano aka yi shi. To kaga alaƙa ta ƙara ƙulluwa.
A tsakaninmu da jaruman Nijar da na Najeriya akwai kyakkyawar fahimta, domin uwa ɗaya ne uba ɗaya, kuma mu tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya. Domin duk a ƙasashen zagaye na Afirka da suka kewaye Nijar, ta fi mu'amala da mu Najeriya, kuma mun fi dangantaka domin ɗan wane da ɗan ƙani ana tare.
Domin kai gayya dai, sabon kamfanin na da buƙatar ababe da dama, kama daga shawarwaru zuwa tallafi da ƙwarin gwiwa, sannan kuma duk wanda ya jurewa gwaji to tabbas zai zamo abin kwatance.
To ba abin da za mu ce da mata sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi, saboda ita ƙoƙarinta ta ga cewa Nijar da Najeriya mun haɗu, mun haɗa ƙarfe da ƙarfi, muna ba da abin da ake so, muna harka tare. Mu kuma mu da muke Najeriya, insha Allah za mu ba ta iya gudunmawar da muke da shi, alfarma sayyidina Rasulullah.
Duk inda aka buɗe wani sabon kamfani na harkar fina-finai, a gare mu karuwa ne, kuma abin buɗa ne, abin albishir ne. Saboda shi muka yi balaguro muka zo hannun kilo wajen 1000 saboda mu taru. Me yasa? Saboda mun tabbata matasa za su samu aiki a cikin wannan tahiyai in aka kama.
Gwamnan yankin Damagaram, wanda ya jagoranci bikin kaddamar da kamfanin, ya yi jinjina ga waɗanda suka taka rawa don ganin wannan mafarki na Zara Umaru ya tabbata.
Muna jinjina ma waɗanda suka yi tsaye suka ba da ƙarfin gwiwa wannan kamfani ya tabbata. To muna jawo hankalin mutane bisa ga wannan irin abubuwan, saboda kun ji an ce Nijar Najeriya. Kenan na daidai za a ƙarfafa danƙon zumunci tsakanin ƙasarmu ta Nijar kuma da ta Najeriya.
Babban burin wannan kamfani dai shine baiwa jaruman ƙasashen biyu damar tafiya tare ta hanyar shirya fina-finai na bai ɗaya. Kuma tuntuni a matsayin gwaji kamfanin ya shirya wani fim mai dogon zango mai suna 'Yanci, wanda aka haska a babban majigi a Damagaram da Murya albarka.